White Blood Multimedia a gaido namba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
White Blood Multimedia a gaida.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Zauren White Blood. Kuma da taimakon Allah a yau za mu tattauna akan zaɓuɓɓukan da ya gabata na jihohi, na gwamnoni da kuma 'yan majalisar dokoki. Za mu tattauna ne tare da Ibrahim Hassan Hausawa. Malam Ibrahim, ayi wa masu kallon mu sallama.
Malam Nura da sauran masu kallon mu, assalamu alaikum.
Masha Allah. Malam Ibrahim, ya ka kalli zaɓen nan da aka yi?
Zaɓe da aka gudanar da shi, zaɓen gwamna da 'yan majalisun dokoki na jiha a nan Kano da ma wasu jihohi ƙari 27, tunda ka san 28 ne suka zama a Najeriya.
Sauran an ce
sai nan gaba za su gudanar haka, kamar kaga irin su jihar Osun, ai ba daɗe ma da yawa ba daɗe. To zaɓe an gudanar da shi a jihar Kano cikin kwanciyar hankali da lumana, sai dai 'yan kunji-kunji dama da ba za a rasa ba. To amma dai a yanayin da aka gudanar da zaɓen gwamna a nan jihar Kano, yanayi ne da sai dai mu yi wa Allah godiya, mu kuma yi wa jami'an tsaro godiya, saboda sun ba da gudunmawa sosai wajen ganin cewa zaɓen ya gudana cikin lumana ba tare da an samu wani tashin tashina wadda za ta zo har ta tarwatsa abin ko a ɗaga shi ko kuma wani abu makamancin haka ba. Alhamdulillahi an gudanar da zaɓe a Kano, kuma mun yi wa Allah godiya, mun yi wa dukkanin masu ruwa da tsaki godiya da suka ba da gudunmawar da ta kamata wajen ganin ya gudana cikin lumana.
To a wannan zaɓe ne kuma baka manta ba aka sami aƙalla kusan mutum 28 'yan jarida waɗanda aka yi musu ba abin da bai kamata ba.
Haka. To shi batu dangane da shi jami'in yaɗa labarai ko kuma in ce mai neman labarai da kuma batu da ya shafi harka irin na zaɓe ko siyasa da abin da ya danganci cin zarafi. Ka san wasu lokutan abubuwa ne da sukan faru a ba yadda aka so ba. Misali a nan Kano an fuskanci irin wannan matsala ta cin zarafin 'yan jarida da ma hana su damar da za su iya samun damar da za su samu bayanan da suke so domin gaya wa al'umma. To hakan kuma yana da alaƙa da kusan 'yan jagaliya na iya kiransu kenan da akan ce na
siyasa. 'Yan bangar siyasa ko 'yan jagaliyar duka suna zama.
'Yan bangar siyasa su suke shigowa cikin harkar batun da ya shafi zaɓe, kuma yawanci cin zarafin idan ka kalla za ga ai ba daga hukumomin da suke da alhakin da za su kyala masu neman labarai su samu labarai ba ne aka samu cin zarafin a wasu wuraren mafiya yawa. Yawanci irin 'yan bangar siyasa ne da za su zo maybe su ga ko irin a wajen da ake zaɓen ba za su kai alamar nasara ba ko kuma wani abu makamancin sai su hana, sai kuma su shiga yin wani abu na rashin gaskiya.
haka, sai su hana ɗauka,
Da zarar sun ga wani irin sun dan fuskanci cewa jami'i ne na yaɗa labarai ko na makamancin haka, sai su fara ƙoƙari wajen ganin yadda za a yi wannan abin da suke aikata na ba daidai ba asirin su ya rufu. Ka gane? To a ƙoƙarin su rufe asirin ne kuma za su dinga abubuwan da bai kamata ba ga su 'yan jarida, wanda abin takaici ne, abin kaico. Kuma muna fatan za mu ga waɗannan kamar yadda ka faɗa sama da 20 da aka ci zarafinsu, mu ga hukumomin da suke da alhaki wajen ganin ɗaukar mataki sun ɗauki matakin, kuma duniya ta tabbatar da sun ɗauki matakin.
Masha Allah, to Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ci gaba da tsare mu baki ɗaya. Kuma a nan Kano akalla jam'iyyu kusan 17 ne suka tsayar da 'yan takara zuwa 18.
haka
Amma dai mafi waɗanda suka fi fitowa aka san su ba su fice guda shida ba.
Haka.
Akwai Abba Kabiru Yusuf, akwai Nasiru Yusuf Gawuna, akwai su Sha'aban Sharaɗa da sauran 'yan takarkaru waɗanda an ga fitowarsu kuma an ga zagayawarsu cikin al'umma. Ya ka kalli an taɓa samun kuwa irin wannan adadi a fitar da su 'yan takarkaru kuma yadda jam'iyyu suka fito da yawa haka?
Eh, ka san shi batu dangane da zaɓe da kuma abin da ya danganci 'yan takarkaru. Akwai wani zaɓen, ka san kuma mutanen kala-kala sun rabu. Wani yakan fito siyasa ne domin ganin me zai cimma a ƙashin kansa. Wani yakan fito siyasa ne domin gwada abin nan da a turanci akan cewa capacity.
Ya ga ƙarfin
Yawa, ya ga irin ƙarfin da yake da shi domin shirin gaba. To A wannan zaɓen kusan ma iya cewa an kwatanta irin hakan. Akwai waɗanda sun riga sun fito, duk da mun san cewa Allah ne yake ba da mulki. To amma a yadda suka fito ɗin da kuma yadda yanayin siyasar yake tafiya, za ka ɗan samu shakku dangane da batun da ya shafi nasararsu ko kuma akasin nasarar. Sai dai kawai irin abin nan ne da mu musulmi ne kuma mun riga mun yarda cewa Allah ne mai yi kuma zai iya yin ikonsa a lokacin da ya so akan kowa.
Duk wanda yake so, ƙwarai da gaske.
To shi yasa ba za mu ci wane zai iya ci ko a wane ba zai iya ci ba. Amma a cikin su ɗin, misali kamar yadda ka ba da misali da irin su Sha'aban, kaga akwai na jam'iyyar Yawwa, akwai jam'iyyar ADC da take da Malam Ibrahim Khalil, akwai jam'iyyar ADP da take da Ibrahim Sharaɗa, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sannan akwai jam'iyyar PRP da take da Salihu Tanko Yakasai.
Ga malami. Sharaɗa. PRP. Kasai.
To kusan waɗannan idan muka kalle su a guda ukun nan, muka haɗa su da sauran, misali ita jam'iyyar NNPP a iya cewa ba za ta shiga sahun waɗancan ba.
Amma dai ita ma sabuwar jam'iyya ce.
Ita ma a iya ce mata sabuwa a yadda ta zo mana. Tunda a baya sanda ta fito ana cewa sabuwar jam'iyya ko ya ɗauko ta kaza kaza, wasu suke cewa ai akwai ta, tsohuwa ce, yanzu ne aka farfaɗo da ita.
Ba za ta yi tasiri ba.
To kaga sai mu batta a can sahun saboda irin mutanen da suka fito a ciki.
Amma PRP ma ai ba sabuwa ba ce.
PRP ma ba sabuwa bace, amma ta irin ɗan kwanda dama. Ka gane, irin ta ɗan yi ƙasa ne abu da aka ci ba a fiye jin amanta ba.
Amanta ba a yanzu.
Sai shi da ya shigo kuma ya zo yake so ya amfani da irin ra'ayin mazan jiya da jam'iyyar take da ita wajen ganin ya yi takararsa. To sun zo sun yi takara kuma alhamdulillahi kowa an ba shi dama kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba da dama cewa idan ka cika wasu sharuɗa da ƙa'idoji za ka iya tsayawa takara domin a zaɓe ka. Su kansu a kankin kansu 'yan takarkarin, capacity ɗinsu bai kai na yadda za a ce za su fito su zo su gwada kwanji da sauran wasu daga cikin 'yan takara idan aka kwatanta ba.
Amma ba ka ganin cewar har yanzu mutane suna da wannan tunanin na da wanda jam'iyyar da tafi fawa, tafi ƙarfi, su har yanzu su suka fi mara baya, maimakon a ɗauko a gwada sa a cikin sababbin a gwada wani?
To kaga ai shine daga cikin abin da muka yaba dangane da zaɓen 2023 nan. Zaɓe ne wanda ya zo a zamanin baya za ka ga jam'iyyun da manyan ba sa wuce idan aka fito da PDP sai lokacin a sauran tun kafin ma a samar da su APC din su yi gamayya, irin su CPC, irin su NNPP da makamantansu.
Da APC
To amma daga lokacin da waɗancan tarin jam'iyyu suka zo suka haɗe suka zama APC, Sai ya zama guda biyu ne ido ko kuma in ce kallo yake koma kansu, da PDP da kuma APC.
sai ya zama biyu.
A duk inda ka fito takara sai a ga cewa idan ba a ɗaya daga cikin biyun nan ka fito ba, to babu kai a cikin lissafi, sakamakon yadda waɗannan su aka fi sani, kuma al'umma ma ko sun ji sukan yi lalube cewa ina mai alamar lema ko kuma mai alamar tsintsiya.
to ba a sa
Ka gane? To waɗannan irin kansu alamomin da suke da su, su ma ya taimaka musu wajen su ƙara zama a cikin zukatan al'umma. Ka gane? Tunda idan shi mutum in ya ji mutanenmu musamman waɗanda suke a yankunan karkara ba sa son wahala. Ka zo ka ce musu ga jam'iyya misali ADP mai alamar littafi, wani a bakinsa ma ya furta maka ADP ɗin ma ba zai iya ba.
Kuma wataƙila ma sun fi tasirin yin kamfen ɗinsu a kafafen yaɗa labarai. Kaga mutan ƙauye, mutan karkara ba za su san wa'annan sababbin da ba su fiya tallan kansu
Kuma kaga wani abu, shi kala ko kuma in ce logo na jam'iyya, alamar jam'iyya yana ƙara taimaka mata sosai wajen ganin ta shige gaba an yi da ita a lokacin zaɓe. Waɗannan biyun su aka san su, su ake ta tafiya a kai. To amma a zaɓen 2023 ɗin nan sai dai mu yi wa Allah godiya sakamakon yadda aka samu sauyi. Kaga musamman a nan arewa aka tashi, yankin kudu su sukan ɗan shigo da wasu jam'iyyun musamman irin su APGA a zamanin baya. To amma yanzu kuma sai aka zo aka samu ga PDP, ga APC, ga APGA, ga Labour Party. Aka same su duk a nan wajen suna ta tayi, kuma suka zo suka tsaya takara da 'yan takarkarin su, kuma kowace jam'iyya an ga yadda ta yanzu. Misali kaga kamar jam'iyyar Labour Party, a iya ganin ta a ce mata ai wannan jam'iyyar ba abin da za ta kawo labari da makamanta. Tunda na ji a kwanan baya ma ita ƙungiyar ƙwadago har bakin ɗin jam'iyyar ta yi, ta ce ga jam'iyya ta su ce da suke da fata da ra'ayin cewa za ta taimaka wajen haɓako da irin manufofinsu a kai. To kaga a wannan zaɓen abin da nake so nuna shine an samu jam'iyyar Labour Party da take da gwamna, sannan an samu jam'iyyar NNPP da ake ganin ta sabuwa, ita ma ta samu gwamna.
Sannan a rago kuma sai aka raba a tsakaninsu, PDP da APC su ma suka To
tana da 8, APC kuma tana da 15.
To duk da yanzu ba a gama sanar da sakamakon zaɓen
wasu an tafi inconclusive.
Yawa, to kaga yanzu waɗannan da aka samu ɗin, kaga ya nuna cewa 2023 zaɓen da aka yi a Najeriya ya buɗe wani sabon babi na tarihi dangane da cewa ƙaramar jam'iyya ba za ta iya yin tasiri a zaɓukan arewa ko kuma a zaɓukan Najeriya gaba ɗaya ba. Sai gashi an zo an samu kuma jam'iyyar NNPP ta kawo. Kasan ita Kano, aka ce Kano kamar ita ce kusan siyasar Najeriya baki ɗaya.
Haka ake fara.
Tunda duk siyasar da za ta faru a Kano, kusan za ka ga ba ma iya Najeriya ba, wasu makwabtan ƙasashen ma hankalinsu yakan dawo kan Kano a ga menene abin da yake faruwa a Kano din.
ana sanya idon akan jihar
Haka su ma jihohin da suke a Najeriya hankalinsu yakan koma kan siyasar Kano su ga yadda ake. To a irin tumbatsa da Kano take da ita kuma sai aka zo aka ce ga wata jam'iyya da ake ganin ta kamar sabuwa ko kuma baƙuwa a wajen al'umma, kuma ta zo ta kawo gwamna, ta kada jam'iyyar da take riƙe da mulki a lokacin, tana hannunta, ta kayar da ita.
gwamnati tana hannunta,
Kaga kuwa na ai an samu ci gaba.
Amma bayan sanar da sakamakon zaɓe, abubuwan da suka zo suka faru tsakanin ita jam'iyyar da kuma wacce ta ci, kaga jagororin jam'iyyar sun gudanar da zanga-zanga, sun kuma kai korafinsu ga ita hukumar.
haka
Ya ka kalli wannan yunkuri nasu?
Ka san batu dangane da jam'iyyar APC da aka gudanar da wannan zaɓe, ta zo take nuna cewa ba ta gamsu ba saboda akwai kuskure ko kuma alamomin tambaya a wurare da dama, musamman akwatunan da aka sassoke zaɓen su. So dan ta faɗi wannan, ba ma iya kallon shi a matsayin wani abu wanda zai zama musamman ga ita jam'iyyar cewa dan me za ta ce haka ba, sakamakon cewa har kotuna aka samar na sauraron ƙorafuffukan zaɓe. Idan an gama zaɓe, akwai adadin wa'adi da ake bayarwa ga duk ɗan takara ko kuma jam'iyyar da ta san cewa an mata ba daidai ba kuma take da hujja da za ta iya zuwa ta shigar da ƙara a wannan kotu, ta nemi kuma kotu ta bi mata haƙƙinta. To tunda jam'iyyar APC ta zo ta yi wannan abun, kaga ba ma kalle shi a matsayin wani abu na ƙalubale wanda ma iya kalla mu ce dan me za ta yi haka ba. Yanci ne take da shi kuma dama ce kundin tsarin mulki ya bata, don haka dan sun yi amfani da damar su wajen ƙalubalantar sakamakon zaɓen ba wani abu ne da za mu kalla a matsayin babban abun da za a ce dan me ba, sai dai mu taya su da fata na gari. Idan har hujjojin da suke da su suka iya gamsarwa, wala'alla mulkin sai ya koma gare su. Idan kuma hujjojinsu ba su kai ba, kaga dole ba yadda za su sai dai su haƙura su taya shi wanda ya samu yanzu murna.
To Malam Ibrahim, ka san shi irin wannan al'amari na mutane, da haka mun kewaya cikin al'ummar jihar Kano don jin ra'ayi, kuma gashi kamar yadda za mu saurara.
An samu bambance-bambance sakamakon buɗaɗa akwatuttuka da aka yi da rage cunkoso da aka yi da kuma samun sauƙaƙawa marasa waɗanda suke da cuta ta musamman. Muna da akwati guda biyu ne, da 09 da 010. A cikin 010 idan kana cikin ta, in aka fara zaɓe tun ƙarfe 7 za ka iya kaiwa magariba ba a gama ba. Ita ma 09 in aka fara haka, amma yanzu sakamakon an buɗe wa'insu sauran akwatuttuka, yanzu zaɓen mu gaba ɗaya ma bai kai ƙarfe 2 ma ana yin sa ba, sakamakon rashin cunkoso da aka samu na hukumar zaɓe da ta ƙara wa mutane akwatuttukan da za su samu sauƙin zaɓe. Tasirinta na na'urar BVAS, an samu matsala a farko na zaɓen shugaban ƙasa, amma a wannan karo na gwamnoni na'urar BVAS ba a samu matsaloli da ita ba gaba ɗaya. Ta yi aiki kamar yadda aka ce za ta yi ɗin.
Masha Allahu. Ya ka saurari wannan ra'ayi musamman na mutum na farko?
To, gaskiya ya fito da wasu batutuwa da dama waɗanda suka danganci kiraye-kiraye, wanda a ciki har da wannan tasha ta White Blood TV suka yi irin wannan kira wajen cewa matsalolin da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya, cewa hukumar INEC ta yi ƙoƙari wajen ganin ta magance waɗannan matsaloli a zaɓen gwamna da ke tafi. Kaga na farko ya yi magana akan batu na ƙarin adadin akwati.
Wanda ya rage cunkoso da ake yi. Hakan ya ba da dama wajen jama'a da yawa sun fito sun yi zaɓen. Sannan akwai batu dangane da shi kan shi fara zaɓen da wuri. A wancan karan an samu tsaiko daga jami'an ita hukumar INEC ɗin wajen rarraba kayan da ma fara zaɓen. Amma a wannan zaɓen da aka yi na gwamna, an yi ƙoƙari an bayar da kayan da wuri, ma'aikatan su ma sun fito da wuri. Saboda akwai a ƙaramar hukumar Tudun Wada da na ji na gudanar da aiki na a can inda nake aiki, dangane da yadda zaɓen ya wakana. Akwai wata akwati a nan Tsohon Gari Ƙofar Fada, ina ga 007 ce. Ita wannan akwati ma tun kafin ƙarfe 8 ma sun fara kaɗa ƙuri'a.
Sun fara.
An fara, ana tantance ka, ka je ka kaɗa ƙuri'ar ka. Sakamakon wancan zaɓen da ya gabata sai da suka kai har la'asar, sai wajen la'asar ma sannan aka ma fara zaɓen a wajen. Sannan ma'aikatanta da aka same su da matsala ta ƙarancin iya sarrafa na'urar BVAS ɗin nan da sauran makamantan abubuwa. Wallahi wannan zaɓen alhamdulillahi sun samu ƙwarewar da ya kamata. Wala'alla sun tuntuɓa tsakanin su ne wajen ganin yadda za a yi su iya gudanar da aikin ko makamantan haka, amma dai ba a samu irin wannan matsalar a baya ba. Yadda aka fito aka dinga amfani da damar da ake da ita wajen ganin an siyi ra'ayin al'umma, wanda kuma da dama daga cikin ɓangarori da sauran masu sanya ido akan harkar zaɓen sun koka dangane da yadda aka samu siyan ƙuri'u a wajen jama'a, duk da kiraye-kirayen da aka yi. Amma gaskiya dai ko da ba mu ce abin ya yi tasiri a wajen da mutum ya je domin kaɗa ƙuri'a ba, amma dai ya yi tasiri wajen yawaitarsa. Saboda ni na ga gidan da a ƙaramar hukumar Doguwa za ka je ka yi zaɓe, in kai zaɓe ko kika yi zaɓe za ki dawo wannan gida ki zo ki rantse da Allah cewa ga abin da kika zaɓa, sannan a baki ɗan abin hasafi. Kai daga ƙarshe ma da abin ya kai, ba na ce lalacewa ba, amma wani abu mai kama da lalacewa. Za ki je ki yi zaɓen ki zo ki rantse da Allah ga jam'iyyar da kika zaɓa, kuma omo ne za a ɗauka a baki.
Sachets ɗaya ko kwali.
Wannan ɗan guda ɗaya, one pieces dai haka.
Ba kwali ba.
Ba kwali ba, guda ɗaya da zaka tafi da shi maybe ka ɗan yi kwana 3 zuwa 4 kana wanke-wanke ko wankin kayanka da shi ya ƙare. Za ka zo ka rantse da Allah ko ki rantse da Allah cewa ga abin da kika zaɓa, sannan a ce to ki haƙuri ba mu da abu a kaza a ƙasa, omo ne kaɗai ya rage, gashi a je a ci gaba da.
To su suna yi musu rantsuwar za su ƙara musu wani abu bayan?
Ina, ina, ai ba wannan.
Ga fa lokaci yana hararen mu, kuma akwai abubuwa tutuwa da ya kamata mu kalle su da yawa.
Haka.
To ya za a yi da wannan, mu ɗaga zuwa wani makon?
Sai mu ɗaga zuwa wani lokaci idan Allah ya kai, ba ma yi alƙawari wani makon ba.
Idan hali ya yi yawwa, ƙwarai da gaske.
Tunda ka san yanayi na aiki, wala Allah wani makon ya kama ba ma gari
ko kuma wani abu ya taso wanda su kansu al'umma za su buƙaci a yi sharhi a kai.
Gaskiya ne, to sai dai mu ɗaga zuwa wani lokaci nan gaba in dama ta sake samuwa.
Ko kafin a rantsar da sabon gwamna ne na Kano da sauran jihohi.
To Allah ya nuna mana lokacin.
Amin summa amin. To sai a yi sallama ga masu kallo.
To masu kallon mu, wassalamu alaikum.
Da wannan ne nima nake cewa masu kallon mu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, sai wani shirin idan Allah ya kai mu.
Multimedia a gaido namba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
White Blood